Ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbu ƙara kusanta mahaifinmu shi da Annabi khairul anbiya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da Annabi khairul anbiya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da Annabi khairul anbiya. Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da Annabi khairul anbiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya wahidi.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ita zan fara a cikin waƙar nan da zana yi ta taraddudi.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabba Allah ban ƙarfin zuciya na yi ta saboda Muhammadi.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Walan yu'akhkhir Allah nafsan idza jaa ajaluha, ku ji gaskiya. Yo salatul fatih gun shugaban da yayi bayani zahiri.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Inna ahadakum yujma'u khalaqahu, duk in ji ɗaha mubashiri.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
40 sau uku nan ne lokaci na sarai, ba wani jinkiri.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Duk asa'in kome zai yi za a rubuta, babu hayaniya. Nan za a rubuta ababe guda huɗu da zai yi gaba ɗaya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Amalihi sai kuma ajalihi wa shaqiyin koko sa'idiya.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Lokacin Allah ya rubuta komai da komai, ba mai kauciya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mun yarda da tsarin nan bisa kaddara ta samai wahadaniya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da Annabi khairul anbiya.
Allah a salatin sanya alayen manzo baharun nada.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ala Aqilu Jafar Abbas da ala Aliyu na Taha Murtada.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Matayen manzo sai kuma shehunanmu na yanzu haɗa na da.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Shehu Tijjani sai Jilani ga Barhama da ɗan Uthmaniya. Shak Imam Uba Musa sanni jagora sarkin hidima gwani.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mai tawabi'u ga sanyin hali, Allah ya daɗa maka lamuni.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Mun yi murna samun ka a jagora don ka zama muhsini.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Hidimar da kawa Mahamud, Rabbu ya sanya ka gama lafiya. Allah ka daɗa mun juriya ban sabati don khairul wara.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Waƙar nan da zanayi ta marsiya don abban Zara.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Allah tausasa mani zuciya alfarmar Khadija Kubra.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
In ka so dukkanin abin da na ce, ai za ka ban baki ɗaya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da Annabi khairul anbiya.
Ranar 31 Oktoba dangi mun ga tashin hankali.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Domin rana ce mai kuna a gare mu masoya Munzali.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Ranar ne Masoyinmu sarkin fara'a ga juriya. Kafin na yi nisa za na ɗan koma baya ya ku al'umma.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Baba dai ya fara jinya ta ajali ne nan fa sama-sama.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Bai fi saura wata 2 ba yayi wafati ne mai hidima.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Sai ciwon idan shi ya dawo masarar Lahadi da safiya. Nan da daddare sai ya haɗa mu ‘ya'yayen shi iyali bai ɗaya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ya yi manna bayanin idan gana shi baya gani sosai jiya.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Sai mu yanke hukunci komawa a ga likita babu hayaniya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Alhamis suka je maka hospital da yake a Kano, ku ji gaskiya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbu ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
Likita da ya dudduba shi sai aka sa shi a tsarin magani.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Bayan kwana 3 sun dawo kuma dangi sai ga hawan jini.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Nan aka ci gaba da nashi maganin san ba ɗaukar zamani.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ko sati 2 ba a yi ba nan sigar shi ta zo baki ɗaya. To nan ma dai aka koma magani na suga ba jinkiri.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Kwana 4 bayan nan ilahu makagi na jabbari.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Sai kawai babanmu ya ce cikin shi yana zafi wayar gari.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Alhamis muka je an kai hoto ƙwarai, jama'a ku ji gaskiya. Ko da sun kai hoto sai su ce ai appendix ne ba tantama.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Daga nan kwana 3 sai mu ce a tafi asibiti na can sama.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Ran 14 Oktoba aka tafi da baba Zaria al'umma.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
ABU Tudun Wada a fara zuwa domin duba lafiya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
Su ma da su gan shi sai su ce a yi hoto ba wani waskiya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Aka ƙara wani hoton a nan ma suka yi bayanin gaskiya.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Cewa ba su gane me yake damun baba ba baki ɗaya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Nan zuwa yamma suka ce a tafi da baba shi kakan safiya. Nan take aka kama hanya ta zuwa ABU site shika.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Suka karɓo mahaifinmu su fara dudduba shi a nan haka.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Aka ƙara wani sabon hoton ƙwaraya masoya mai maka.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Su ma ba su gane me yake damun babanmu ba kunjiya. Ranar Asabar suka zo da niyyar yin aiki a cikin dare.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
To sai dai kuma hakan fa bai samu ba domin tami ya ƙure.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Sun ce da akwai babban Hoto shi za a yi wanda ya tattare.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Komai ke damun baba za a gani duk jikin shi gaba ɗaya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
Yayi na nan suka ce kawai a yi hoton ba wani jinkiri.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Sai dai matsala ɗaya, ba a yin hoton weekend duk lamari.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Tilas nan sai haƙuri aka yi, Monday da ta zo wayar gari.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Aka je hoton nan an kai dan nemawa baba lafiya. Monday an kai hoto ƙwarai, Laraba kuma result ya fita.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Suka ce ba appendix ne ba ke damun shi, kuji muka gasgata.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Wai ruwa ne ya taru, za a mara aikin kwashe shi kwata-kwata.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Alhamis 24 Oktoba an kai aikin baba gaba ɗaya. An yi aiki a cikin nasara, sauƙi ya samu kwarai-kwarai.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Baba ya bacci sosai na samun sauƙi lallai garai.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Juma'a suka ce ai sallamar baba za a yi, jikin shi yayi sarai.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Dan abin da ya rage dressing ne a gida za a rinka yi bai ɗaya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbu ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
An dawo Ikara, likita na wanke masa dukkan safiya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Shi da kan shi dakto ya yaba, ciwon na cikowa gaskiya.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
To ashe sauƙin ajali ne ke tabin babanmu gaba ɗaya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Laraba muka ga yanayin jikin ba ƙarfi sosai kunjiya. To shine nan aka sanya masa drip domin ƙwarin jiki.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Alhamis ma likitan nan ya ƙara saka masa wani a cikin jiki.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Ranar kenan da zai wa fati ya koma gurin mamallaki.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Bayan azahar ne nan lamarin ya zo ganga-ganga gaba ɗaya. Yayana Adamu shine nan ya kira ni, masoyin shugaba.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Sai ya ce mani, "Yaya jikin baba?" Na ce, "Ai da sauƙi na gaba."
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Wato izuwa masallaci sallar azahar ba wata ba.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Kan na dawo shi kuma ya dawo har ya siyo fura da mamiya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
Da na zo shi ne muka fara ba baba furar yana sha, yan uwa.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ni da yaya na Adam da Rabi'u babban yaya garkuwa.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Bayan ya sha shi ne mu ba shi ruwa, duk ya kurɓa da yawa.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Daga nan kuma shi ne ya buɗe idan shi ya kalle mu gaba ɗaya. Bayan ya kalle mu sai ya rufe, ku ji zancen Kallon samaniya.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Daga nan ne abokiyar zaman mamanmu ta shigo kuna jiya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Sai kuka ta ce mu fara mai talƙini dukka gaba ɗaya. In takaita ko minti 15 ba a yi ba bayan shan fura.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Rabba Allah ya ɗauki ran mahaifinmu cikin salama karrara.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Domin dai ba batun da ya yi nishi ɗan kaɗan ba takura.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Shi kenan sai na gaba rai iko na samai wahadaniya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
Wallahi kamar bacci yake yi, ba za ka ce ya rasu ba.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Dan ni ne ma na sanar da yayi na babu baba abin yaba.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Sai kuka gida gaba ɗaya, ni ko na kira Shek Imam Uba.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Nan da nan ya shigo aiko ya mun tabbacin babu baba mazan jiya. Ni na fara lallashin yaya na Ubala a wanga lokaci.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ni ma ban san lotan da na fara kuka ba dan tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Mutuwa mai yankan ƙauna ban san ta ba sai wannan lokaci.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Muka gyara markwanciya, Imam ya ce na karanta Yasin bai ɗaya. Nan take na zauna daf da kan baba ina karatu zahiri.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Suratul Yasin ita ce nake yi, ina yin kuka gajiri.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Wani lotan na kuka sai na dakata in rarrashi sadari.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Haka dai na yi har zagaye uku, farko har ƙarshe gaba ɗaya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbu ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
Dama babana yayi wasiyar idan yayi wafati tuntuni.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Cewa na karanta marya sun a kusa da shi ku ji mumini.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
To bayan na kammala shi ne aka yi shirin wankan da ni.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Da Imam Uba sai Rabi'u har da Ubale, mu huɗu kunjiya. Domin wankan ma shi ne ya yi wasiyar waɗanda za su yi.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mu hudun nan shi ne nan ya ce za su yi mar yana a laulayi.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Kuma bayan an kammala shi ne iyali kiran mu an kai.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Muka zo muka yi masa addu'ar samun kusanci da khairiya. Lokacin janaza ƙarfe 5:30 a ce za a yi masa.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Malam, kafin ma lokacin ya cika al'umma ta gusa.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Kafilayi na unguwar mu al'umma ne du'a'i suke masa.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
A taƙaice dai nan an Fiddo da baba gidan shi na duniya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
Mun sallah kaf unguwar mu babu guri sai dai kan fa'aji.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Jama'a sun taru suna ta kewa ya tafi gun angon dije.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Sallar dai ana ta yi ina kuka haka har kabarin naje.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Kafin mu isa Yusuf na ce ya karanta tabara gaba ɗaya. Wato a cikin kabarin baba kenan kan a saka shi a can ciki.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ya ce a karanta kuma an yi ma babanmu na ma'aiki.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Makabartar ta cika 'yan uwa makil ta wuce ranar biki.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
An kawo baba daf da raudar shi, wayyo Allah ɗaya. Sai Imam Uba Musa ya ce mu zo mu sa babanmu a kabari.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ni da mun tari sai kuma Rabi'u yayana mai zikiri.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Mu ne muka sashi cikin makwancin shi, iko sai kadiri.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Banda ƙarfin shari'a shin taya zan saka shi da kaina abin biya?
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
Muna saka baba muna hawaye ana rarrashi na kuji.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mai bege so ba yana ta ce mun nai haƙuri dan Ubangiji.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Zai kawo min dukkan abin da nake so, wato agaji.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Haka dai aka kammala sanya baba cikin raudar shi gaba ɗaya. Nan Imam Uba Musa ya ce ina Halifa Ubala Jarumi.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ai take aka kira shi dan yayi du'a'i ga Baba Salimi.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Domin cika umarnin baba ne yasa a kira shi Karimi.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Yayi wasiya in ya rasu a sashi cikin masu masa du'a'iya. Bayan an kammala addu'a ni ko kuka ban bar shi ba.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Sai amini na ya ruko ni, wato mai bege ba wannan ba.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Muka kamo hanya domin al'umma na jira ba su tafi ba.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
So suke su yi mana ta'aziyya ta rashin babanmu abin biya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbu ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
Wayyo Allah, wayyo na Allah, wai baba na babu shi.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Na dawo gida na duba ɗakin shi ko da zan arba da shi.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Amma kanan na ga babu shi, kullum kullum ba su fatan shi.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ni da in ƙara kallon baba sai dai a hoto ko ru'uya. Tabbas rayuwar babanmu ta yi albarka tun a ƙuruciya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Ya taso cikin yawan ibada da san manzo mai gaskiya.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Zana babu kaɗan a cikin rayuwar shi har ma dukka gwagwarmaya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Wacce sun kai wa Islam da faida kai har ma Tijjaniya. Assalamu alaikum yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mun saurari wannan waƙa kamar siyan mahaifi kashi na farko. Insha Allahu akwai kashi ta biyunta nan ba da jimawa ba. Muna fata Allah ya ƙara wa babu kusanci shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bajirinku Bashir M Taja Ikara, wakilin Maulana Alhaji Sharif Saleh Jos. Dan neman ƙarin bayani 070 37 10 56 99. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da annabi khairul anbiya.
Rayuwar nan ba ta da tabbaci.
Mutuwa kuma tana da lokaci.
Rabbi ƙara kusanta mahaifinmu shi da